أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهضر، والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda irin wannan lokaci bayan sallar magariba muke zaunawa a wannan jilsa, a wannan halka, a wannan zawiya, muna karanta abin da ya sawwaka daga cikin ɗayan waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, ko kuma littafin Nurul Yaqin wanda yake karantar da mu sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 19 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Mayu, watan biyar kenan a miladiya shekara ta 2022. Idan masu bibiyanmu a kusa da nesa ba su manta ba, muna cikin shekara ta uku da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, inda muke cikin karanta Ghazwatu Uhudin, wannan yaƙi na Uhudu, wannan yaƙi wanda yana da darussa da yawa a cikinsa wanda za su zame mana abun koyi, wadda daman ka cokar rayuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ita Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu kalla, mu kwaikwaya, rayuwarmu za ta yi albarka. Ya kawo harfu taƙiƙi cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Haƙiƙa kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wanda yake sa ran sakamakon Allah, yake sa ran sakamakon ranar lahira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Saboda haka rayuwar musulmi kasokan ɗinta rayuwar manzo Allah zai duba. Idan ya ga wani rikici a cikin rayuwarsa, to ya sake komawa, ya sake ina ya baro al'amura, ina ne wuyarin ɗinsa ya haɗe, hasken bai kawo ba. Amma matuƙar an koyi da rayuwar sai na Rasulullah, rayuwa za ta yi albarka duniya da lahira. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tu'iuhu tahtadu, matuƙar idan kun bi shi za ku shirya. To ƴan uwa masu bibiyar wannan littafi na Nurul Yaqin, a duba shafi na 130 daidai, cikin ƙarshen abin da ake tattaunawa dangane da wato wannan yaƙi na Uhudu. Malam ya ce a cikin yaƙin Uhudu ɗin nan akwai darussa da yawa, amma akwai muhimmai guda biyu. A menene ya afku a yaƙin Uhudu? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje sahabbansa a dutsen nan na Uhudu, musamman ya umarci waɗanda suke maharba, ‘yan baka, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su umarni ya ce su tsaya akan wannan dutse, su waɗannan maharba kada su sauko, ko da an yi nasara, ko da kuma an samu nasara a kansu, to kada su sauko. Matuƙar sun tabbata a gurin, to shikenan za su samu galaba zahiran wa baɗinan. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su. Kuma karan farko musulmai suka samu nasara, gagaruman nasara. Amma sai wasu daga cikin waɗannan maharba suka ce to ai tunda an riga an samu nasara, kawai a je a ɗebi ganima. Wasu suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mu bar wannan gurin, ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kada mu bar wannan guri. Amma dai Allah ya riga ya kaddara sai sun sauko.
Saboda a nuna wa al'umman musulmai cewa matuƙar sun bar umarnin manzo Allah, to ba za su ga daidai ba. Hakan ku aka fara ta kan sahabbai ridwanullahi alaihim, suna sakkowa shikenan kuma abu ya riga ya zama an samu fashalu, saboda ya zama wa'azi, ya zama izina ga al'umman manzo Allah. To wannan wani babban wa'azi ne wanda al'umman musulmai ya kamata suke kulawa a cikin al'amuransu. Duk inda suka ga ba daidai ba, to daga gare su ne. Sannan darasi na biyu da malam ya kawo a nan, cewa wasunsu sun shagalta da neman duniya ne, ma'ana sun ce a su yi maza su sauko su ɗebi ganima. Kaga kenan ashe dukkanin lokacin da al'ummar musulmai ya zama na al'amarinsu na addini gaba ɗaya sa ran duniya suke yi, rikici suke akan ɗan abin duniya, ɗan abin lasawa, to lallai sun samu fashalu, ma'ana sun samu karyewa. Shine inda yake cewa wa hadha alladhi ibtuliya bihi almuslimuna, wannan abin da aka jarrabi musulmai da shi darsun muhimmin, babban darasi ne lahum gare su, yuzakkiruhum bi amrayni, yana zakarar da su, yana tunatar da su abubuwa ne guda biyu azimaini masu girma, tarkahum almuslimuna, wanda da yawa musulmai sun bar waɗannan abubuwa guda biyu a kowane lokaci, shi sa suke ganin wato matsala a cikin al'amuransu. Su dai waɗannan sahabbai sun bar su ne, fa usibu, sai aka samar musu da musiba, Allah ya saka, ma'ana sun saba umarnin manzon Allah. Awwaluhuma, na farkon su, ta'atu rasuli sallallahu alaihi wasallama, sun bar bin annabi, ma'ana annabi ya ce su zauna inda su zauna, suka zauna, suka ki zaunawa fi amrihi, cikin umarnin manzon Allah. Tunda dama Allah ya ce fali hadaral ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lalle waɗanda suke saba umarnin manzon Allah a hirɗinsu, inji Allah. Wannan aya kuma tana ci gaba, mustamirra ce ila yawmil qiyama. Duk waɗanda suke saba umarnin manzon Allah a hirɗinsu, fitina za ta same su, ko kuma azaba mai tsananin wato zafi za ta same su a kowane lokaci. To sun saba umarnin manzon Allah. Faqad qala lirrummati, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa maharba, la tabrahu, kakku bar makanakum, gurin nan naku, in nahnu nusirna, ko da mu an ba mu nasara, au kuhirna, ko an rinjaye mu a zahiri. Fa sau amrahu, sai suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa nazalu, suka sauka. Asani, abu na biyu wanda musulmai sahabbai suka bari, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su su yi aiki ikhlasan liwajhi llahi, amma sai ya zamana a ƙarshe wasu sai suka tafi ɗiban ganima kaɗai. Daman suna jiran ganima ne kamar yadda aka samu a yaƙin Badar a bara, in mun danganta shekarun da ake karanta wannan. Shine an takuna al'amalu kullu halillah, abin da ake neman musulmi kullum aikinsa ya zama dan Allah yake yi, ba dan wai jiran na samu mukami kaza a makamin addini ba, amma yanzu hanyar kuɗi ta same ni, hanyar samun kuɗi yanzu nake jira kawai saboda na samu mukamin addini. To sahabbai wannan abin ne ya karya su a yaƙin Uhudu. Shi yasa yake cewa an takuna al'amalu kullu halillah ghairu manzura fiha, ba ghairu Manzur, ba abin wato jira ba, ana saurare fiha li hadhihi dunya, ga wannan al'amarin duniya, allati kathiran ma takunu sababan fi masa'ib azima, wanda sau da yawa abin da yake jawo wa musulmai samun kansu a cikin musiba, shagaltuwa da a dalilin addini su ne da addini samun duniyarsu. To wannan yana zama musiba ƙwarai a gare su, kamar yadda shi mai littafin ya kawo a nan, kuma haka yake. Wa haula ya aradu arbar duniya, domin waɗannan sahabbai sun yi nufin wato buƙatar duniya ne, suka shagalta bil ghanaimi, da samun ganimomi, hatta uqibu, har sai da aka yi musu azaba, ma'ana aka yi ladabtar da su. Wa fi zalika anzalallah, a cikin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wa a cikin suratu Ali Imrana, wacce ita suratu Ali Imrana allati fassala bi ghazawata Uhudin. Idan kana neman sura wacce ta maka bayanin yaƙin Uhud filla filla, dalla dalla, to ka koma cikin suratu Ali Imrana. Suratu Ali Imrana za ta maka bayanin maganar yaƙin Uhud da yanda aka yi, yaya aka yi, kamar yanda Alkur'ani ya faɗa. To sai mu intikali da al'umma gaba ɗaya mu tafi cikin suratu Ali Imrana. Idan mun tafi cikin suratu Ali Imrana, kai wanda kake da Alkur'ani a hannunka a halin yanzu, ko wanda zaka saurare mu cikin wannan karanta sira ta sayyidina Rasulullah, To Alƙur'ani daman dai shine babbar mu'jizar manzon Allah, shi yayi bayanin manzon Allah, shi ya faɗi girman annabi. Alƙur'ani ne ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama. Duba aya ta 152, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa musulmai sahabbai ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, shi fa Allah ya gaskata muku alƙawarinsa, ma'ana alƙawarin manzon Allah kenan. Annabi ya gaya muku za ku samu nasara matuƙar kun tsaya a inda ya ajiye ku. Shine Allah ya ce to da kuka samu matsala a yaƙin Uhudu, kada ku yi taɓa tsammanin cewa ba wai annabi bai iya tsarin yaƙi ba, annabi ya iya tsarin yaƙi kuma ya gaya muku za ku ci nasara. Shi kam Allah ya gaskata muku alƙawari, walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya gaskata alƙawarinsa. Saboda a farkon karo idan kun tuna ku sabon manzon Allah, iz tahussunahum bi iznihi, domin kun zama kuna tafkar kafirai da izinin Allah da ƙarfin Allah, kun samu nasara a karan farko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya muku. Hatta idza fashiltum, kuka ci gaba da samun nasara har sai da kuka samu saɓani. Me ya sabanin? Wasu suka ce a tafi kawai a samu ganima tunda an riga an samu nasara. Wasu suka ce a'a, annabi ya ce kar a bannan. Shine hatta idza fashiltum, har sai da kuka samu saɓani, kuka karye kanku da kanku. Ma'ana ku kuka karya kanku da kanku, ku kuka raunana kanku da kanku, domin wata naza'atun fil amri, kuka yi ja in ja a cikin umarnin manzon Allah. Shi ko Allah ya ce duk wanda ya saba umarnin manzon Allah to lalle ya saurara azaba, azaba ko ta kusa ko ta nesa. To saboda kun saba umarnin manzon Allah, wa asaitum, kuma kun saba, kun kauce umarnin annabi, kun yi sako min ba'di ma arakum ma tibuna, bayan shi Allah ya cika muku alƙawari, domin ya nuna muku abin da kuke so. Ma'ana me kuke so a lokacin? Nasara kuke nema. To ai ko Allah ya cika muku nasarar ku, amma ba ku tsaya kun cika sa umarnin manzon Allah ba. Mun riga mun sani inji Allah, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai waɗanda suka je gurin yaƙin wanda suke neman duniya, akwai kuma waɗanda suka je dan Allah. Sayyidina Abubakar a wannan aya ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa tsammanin a cikin sahabban manzon Allah waɗanda za su raka manzon Allah yaƙi a ce akwai wanda yake bin annabi dan jiran ganima ba. Ban taɓa tsammanin a cikin sahabban annabi za a samu wanda shi yana bin annabi ne don kuɗi ba. Ban taɓa tsammanin a cikin sahabban annabi za a samu wanda yake bin manzon Allah don samun dukiya ba. Ban taɓa tsammanin wannan ba. Amma Allah shine alimul gaibi, ya ce a cikin ku akwai waɗanda suke neman duniya kawai, wa minkum man yuridu al-akhirah, amma a cikin ku akwai waɗanda Allah suke nema da yardar Allah da ranar gidan lahira. Shikenan, tunda kun riga kun saba umarnin manzon Allah, ayya aya ya kare, summa sarafakum anhum, sai gashi kuma kuna taka a guje. Sarafakum anhum, Allah ya juya ku daga lamarin kafirai din, suka fi ƙarfin ku. Daman ai ƙarfin na Allah ne, ƙarfin na manzan Allah ne, a cikin bin umarnin manzan Allah ƙarfi yake, tunda ya ce walillahi li'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Saboda haka sarafakum anhum, saboda me? Liyabtaliyakum, saboda Allah ya jarrabe ku dan ya nuna muku cewa ba a sabawa annabi a gama lafiya. Allah ya jarrabe ku ne, amma yanzu tunda ku sahabban manzan Allah ne, walaqad afa ankum, an yi abuwa, eh, an dai yafe muku, kuje an yafe muku, amma dai kun taba, kun taba, mun taba, kun taba lamarin annabi, kun kauce, mu ma mun juya, inji Allah. Haka ya ga sahabbai. To ya kai na yanzu, yaya mu na yanzu mu aikata san zuciya mu ce za mu ga daidai? Wallahi ba zai yiwu ba. Duk mutumin da ya aikata san zuciyarsa ya saba umarnin manzon Allah, to ya saba umarnin Allah. Duk abin da ya same shi, shi ya jawo. Innama iya a'malukum usiya lakum summa uwaffikum iyaha wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsuhu. Duk mutumin da ya ga alhairi, shi ya jawo kansa alhairi. Ka bi umarnin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ce ya juya ku, amma wala qad afa ankum wallahu du fadlin alal mu'minin. Saboda Allah ma abocin falala ne ga ainihin mu'minai. Allah ma abocin falala ne ga mu'minai, an yi muku abuwa. Amma dai ku tuna, bari mu tuna muku lokacin da kuka taka a guje, gudu hana kaya, gudu kuke, izu tusiduna, kun yi hawa a guje, birkin ku ya tsinke, kun zura a guje, tusiduna wala taluna, ko karkacewa ba kwa yi saboda ɗabo gudu, wala taluna ala ahadin, ba kwa wai ga kowa, war rasul yad'ukum, amma manzon Allah ya tabbata shi kadai ya tabbata, Sayyidina Umar an tambaye shi, shin a yaƙin Uhudu kuwa ka gudu? Yace wallahi na gudu. Ai da yawan mu duk mun gudu a yaƙin Uhudu. Saboda me? Saboda an saba umarnin Annabi. Amma Annabi ya tabbata halin yadda uku yana cewa ku dawo ilayya ilayya ibadallah, manzo Allah yake faɗa. Fi ukhrakum, a can nesan ku, fa asabakum ghamman bi ghammin, sai damuwar an karya ku da kuma kun saba Annabi abin ya dame ku. Ghamman bi ghammin kenan, damuwa akan damuwa, domin kun saba Annabi kuma gashi kun gudu. Abin da ya sake muku haka, likai la tahzanu ala ma fatakum. Wannan nassoshin da Allah ya kawo ne a cikin suratu Ali Imran, duk wanda ya duba shafi na 69 zuwa shafi na 70, waɗannan ayoyin su za mu karanta a yau wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo, domin shi Alqur'ani da man bayyana manzon Allah yake. Yanzu maganar tarihin manzon Allah yake yi a fagen yaƙin Uhud, abin da ya samu sahabbai. Allah ya ce likai la tahzanu ala ma fatakum, saboda kada ku yi bakin ciki cikin abin da ya kubuce muku na samun nasara, ku koma ga Allah. Wala ma asabakum, ko abin da ya same ku na sahabbai da aka sa suka yi shahada, mutum wajen 72 ne suka yi shahada. Domin mun karanta a cikin wannan yaƙi hata Sayyidina Hamza, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan yaƙi na Uhudu aka yi masa shahada, kuma da sahabbai makamantansa da yawa aka yi musu musula. Wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne cikin abin da kuke aikatawa. Aya ta gaba sai Allah ya ce summa anzala alaikum, sai Allah ya sauko muku min ba'dil ghammi, bayan kun dawo din. Annabi ya tabbata a nan ya sanya ɗan uwansa Abbasu ɗan Abdul Muttalib, wato baffansa, yana cewa ya jama'a ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Wanda su kafirai da sun yaɗa farfaganda cewa ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma rasu a wannan yaƙi, amma Annabi yana nan a raye. Saboda haka Allah ya sauka muku nutsuwa bayan nan, nu'asan ya gasha za'ifatan minkum. Da kuka dawo Annabi iya da ku, sai gashi a fagen yaƙin ma saboda kwanciyar hankali kuma har bacci ma kuke yi. Shi kansa Abu Sufyan ganin ya samu nasara a lokacin yana kafiri, ya samu nasara an ragargaza bai, amma sai ga sahabban da aka karkashe wasu su suka yi shahada, amma ga saboda farin ciki wai kuma bacci suke yi. Kai, waɗannan ba mutane ba ne waɗannan, ya za a irin wannan firgici kuma a fagen yaƙi har ma suna bacci? Ai Allah ne ya da musu da nutsuwarsu. Summa wato shine anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, sai ga bacci ma gengedi na ɗauke sashin ku. Wa ta'ifatun qad ahammaduhum anfusuhum, amma wasu ku fa munafikai ne wanda suka bi manzan Allah, kaman Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu. Wasun ku wato daga cikin wanda suka raka Annabi, ahammaduhum anfusuhum, ransu ya riya musu ƙarya, zuciyarsu ta gaya musu ƙarya. Yazunnuna billahi ghayral haqqi, suna mummunan zato ga Allah. Munafikai kenan. Suna daman sun san za a yi haka, ai ɗauko su akai kawai a zo bayan gari a kashe su, ɗauko su akai a kasu fagen Uhudu a kashe su. Saboda haka yazunnuna billahi ghayral haqqi, suna yi wa Allah mummunan zato, wato suna yin zaton da yake ba na gaskiya ba. Zannal jahiliya, zato irin na jahilci, zato irin na lokacin jahiliya. Yaquluna, abin da suke cewa, hallana min al'amri min shay'in, kai ai tun da kaga an fatattake mu, ai ba mu da wani ƙarfi, ai mu da muna da ƙarfi da akwai gaskiya a cikin lamarin mu, ai da ba za a fi ƙarfin mu ba. Su abin da suke faɗa kenan. Wato abin da ake nuna mumini, kada ka tsammanin ka mana musulmi ko kana mumini ba za a jarabe ka ba. A Allah zai jarabe ka, alga wata mala. Saboda haka suna cewa ai ba su da wani lamari ma, ba su da ƙarfi. Sai Allah ya ce qul innal amra kullahu lillah, ka gaya musu al'amari gaba ɗayan sa faɗin na Allah ne. Halalahul khalqu wal amru kenan. Allah ya ce waɗannan waɗanda suke mummunan zato ga Allah, yukhfuna fi anfusihim, akwai abin da suke boyewa a zuciyarsu. Me suke boyewa a zuciyarsu? Cutar munafinci. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Akwai abin da suke boyewa a zuciyarsu, fi anfusihim ma la yubduna lak, abin da ba za su gaya ma gaba da gaba ba ne, amma munafukai ne. Ga abubuwan da suke faɗa ya Rasulullahi, suna ɓoye munafunci ne a zuciyarsu. Yaquluna, hamma suna cewa law kana na min al'amri shay'un, da a ce a lamarin gaskiya ko a nasara a yaƙi da muna da wani rabo, ma qutilna hahuna, ai da akan gaskiya muke, babu yadda za a ɗebo mu a ce an kashe wasu mu a nan. Wato su suna ganin kaman da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi shahada, to wai wannan tana nunawa ai Ba su da gaskiya ne, ko ba akan gaskiya suke ba, ko lamarin annabi ba gaskiya ba ne. Ba haka ba ne. Allah yana jarraban mumini a imaninsa. Daman shi mumini Allah yana jarrabansa. To amma su suka ɗauka cewa ai da akan gaskiya suke da ba za a yi musu wannan shahada ba wasunsu. Kuma nan wata izina ce ga musulmi, kada musulmi ya ga a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na mumini, dan ya game da ibtila'i na rashin lafiya ko talauci ko wani abu ya dinga tunanin wai akan gaskiya ko yake. A'a, akan gaskiya kake alaga mala. Suna cewa wai da suna da gaskiya, da a ce al'amarinsu gaskiya ne, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu a nan ba. Ma'ana ƴan uwansu suke nufi, da ba a kashe ƴan uwansu a nan ba. Sai Allah ya ce kul, ga ya musu ya rasulullahi, ita mutuwa duk inda kake wallahi sai ta same ka. Allah ya ce da manzo Allah ga ya musu, law kuntum fi buyutikum, fala ko a cikin gidanku kuke ko akan gadanku kuke, labarazal ladina kutiba alaihimul qitalu, da waɗanda wato labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu, da waɗanda Allah ya hukunta za a kashe su a fagen yaƙin nan, waɗanda aka rubuta za su yi shahada a fagen Uhudu, to ko da a cikin gidajensu suke akan gadajensu, labaraza, da sai sun fito sun zo nan ɗin. Duk inda kake, inda ƙasarka take, wallahi sai ka je gurin, sai ka je gurin. Labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu, da waɗanda aka rubuta za a kashe su a nan sai sun zo ila madaji'ihim, zuwa gurin kwanciyarsu ta mutuwa, wallahi sai sun zo. Duk yanda aka juya ba dabara bace. Abinda Allah ya sa yi haka, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, saboda Allah ya jarrabi abin da yake cikin zukatanku, kirazzanku, wato zuciya kenan. Kuma Allah ya yi haka waliyumaihisa ma fi qulubikum, dan ya rairaye e tankada da rairaya ga abin da ke cikin zuciyarku, a tantance mumini, a tantance munafiki, a fito da shi fili kowa ya gan shi. Amma shi kam Allah ai ya san haka azaliyan ne, Allah ya san haka. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin kirazza, wato zuciyoyi kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan dai sura ya ci gaba da cewa innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani, waɗanda suka gudu da munafukai kenan, munafukan da suka gudu a ranar da musulmai suka haɗu da kafirai a yaƙin Uhudu, wanda Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu ya hurewa mutanensa kunne, su wajen 300 suka gudo suka bar manzan Allah. Sai ce to irin waɗannan masu aikin, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani, waɗanda suka juya suka guje wa annabi suka bar shi a fagen yaƙi, munafukai, inna mastazallahumush shaytanu, Allah ne ya zamar da su, Allah ya zamar da su ne bi ba'di ma kasabu, saboda sashen abin da suka tsururuta suka tattala wa kansu na laifi, domin zuciyarsu tana riya sharri ga annabi. Tunda zuciyarsu tana riya sharri ga annabi, to ba za a bari sai aikin alheri ba. A nan abin da ake nufi, idan mutum yana ta riya barna, yana riya barna, yana riya barna, to wannan zunubi in yi yawa, to zunubi ne yake jan bawa zuwa aikata kabira kuma. Sai Allah ya ce abin da ya same su ɗin nan, Allah ya zamar da su ne bi ba'di ma kasabu, saboda sashin abin da suka tattalawa kansu. A waɗanda suka gudu kenan, wannan an maganar sahabbai waɗanda daga baya sun dawo. Amma su munafukai mutanen Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ai gudowa suka yi, su ko koma ma basu ba. To waɗanda bayan annabi ya ce su dawo ɗin nan sun dawo, sai Allah ya ce walaqad afallahu anhum, su ma Allah ya yi musu afuwa. Inna Allah ghafurun halimun, Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne shi Allah. Haka dai sura ta ci gaba, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kar ku zama kamar waɗanda suka yi wa annabi butulci. Kafaru a nan ana nufin munafukai, waɗanda suka yi wa annabi butulci. Wa kalu li ikhwanihim, su waɗannan munafukai sun gaya wa ‘yan uwansu, idan darabu fil ardi, in sun yi tafiya a duniya, Aw kanu ghuzzan, ko sun je fagen yaƙi, idan sun rasu a fagen yaƙi sai ‘yan uwansu su dinga cewa mun ce kansu je yayi. Wannan in an fassara kafaru a haƙƙin munafikai kenan. Idan kuma an fassara ta akan kafaru na ainihin ma'anar kafirai waɗanda suka kafircewa Allah da manzan Allah, to al'adar su ba su da tawakkali. ‘Yan uwansu ko da balaguro suka tafi na neman kuɗi ko wata ziyara wuraren ‘yan uwansu, idan sun rasu a hanya zai ce ai mun ce da wani kai ya tafi, mun ce da wani kai ya tafi, amma sai da ya tafi, da bai tafi ba ai da bai mutu ba. To ba a san musulmi ya irin wannan. Kada musulmi ya irin wannan. Ɗan uwanka duk inda ya tafi Allah ya karɓi kwanansa a nan, kaka zo kana cewa mun yi mun yi mun yi mun ce kai ya tafi, ai sai da ya tafi, da ya zauna da bai mutu ba. Ba haka ba ne, kaka irin wannan. Su haka kafirai suke gaya wa ƴan uwansu, ko munafukai suke faɗawa ƴan uwansu idan sun yi tafiya a bayan ƙasa, ko kanu ghuzzan, ko sun kasance wa gurin yaƙi mayaka, idan an musu shahada sai su ce laukanu inda na mamatu wa maƙutulu, ai da a gurinmu suka zauna, mun yi mun yi su zauna sun ki zaunawa, da sun zauna a gurinmu mamatu, da ba su mutu ba, wa ma qutulu, da ba a kashe su ba ma. Abin da yasa suke faɗa haka, Allah ya sanya ya ce li Allahu zalika hasaratan fi qulubihim. Allah yana sanya asara ne a cikin zukatan munafukai da suke irin wannan maganganu cewa wai ƴan uwansu da sun zauna a gurinsu da ba su mutu ba. To wannan Allah ya sanya asara ce a cikin zukatan munafukai fi qulubihim. Wallahu yuhyi wa yumitu. Wa yake kashewa ne, wa yake rayawa? Allah. Ai Allah shine yake kashewa, shi ke rayawa. Wallahu yuhyi, Allah shi ke rayawa, wa yumitu, kuma shine yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne cikin abin da kuke aikatawa. Aya ta gaba, aya ta 157, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa sahabban manzon Allah, yake gaya wa kuma waɗanda suke cewa ƴan uwansu wai da sun zauna a gurinsu da ba za su mutu ba. Allah yake wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Wala in qutiltum fi sabilillah, wallahi idan an sa kun yi shahada, an kashe ku a tafarkin ɗauka addinin Allah, aw muttum, ko kuma kun mutu wato a gurin yaƙi ɗin, lamaghfiratun min Allah, wallahi samun gafara daga Allah, wa rahmatun, da samun rahama, khairun mimma yajma'un, shi ya ga alhairi daga abin da suke aikatawa. An yi iltifati zuwa gaibi kenan. Allah ya ce wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tusharun. Wallahi idan ma kun mutu ko kuma an kashe ku, la ila Allah tusharuna, za a tattaro ku ne zuwa ga Allah. Aya ta gaba sai take faɗar hali na sayyidina Rasulullah. Ya Rasulullah, ka yi haƙuri, haka halayyar ɗan adam take, haka halayyar mutane take, kai dai rahama ce ga Allah, kai rahamar Allah ce ya Rasulullah, bari ma kai ne ainihin rahmatin rabbaniya. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Fa bima rahmatin min Allah, wallahi ya Rasulullah, saboda kai rahama ce daga Allah, saboda rahama ce daga Allah, linta lahum, ka zama mai saukin hali gare su ya Rasulullah, shi sa ka zama mai laushi ya Rasulullah. Walau kunta faddan, da ka zama mutum wanda yake mai kaushin hali, ghalizal qalbi, mai kakkausar zuciya, kana korarsu, kana cutar da su, da haka kake, lamfaddu min haulika, da sun dare kowa ma sai gudu. Amma ya Rasulullahi layyinul hali ne, layyinul janib, shi mai saukin hali ne ya Rasulullah. Ma Allah ya ce da manzo Allah, to dai ya Rasulullah fa'afu anhum, kai musu afuwa ya Rasulullah, wastaghfir lahum, ka nema wa sahabban nan da suka dawo, ka nema musu gafara, kar kada ranka ya ɓaci ya Rasulullah, kai musu afuwa, ka nema musu gafara, kuma wa shawirhum fil amri, kai shawara da su ma a cikin al'amuranka. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yushawiru ashabahu hatta fi hawaijil baiti. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shawartar sahabbansa hatta a cikin bukatun gida. To idan aka kirawo aka yi shawara, saboda Allah ya ce su musulmai amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ce, shura kenan, kai shawara da su.
Ana shawara, duk jagora kada ya ce ya iya, ya shawara ga mabiyansa, tunda idan akwai wanda ya iya, manzon Allah ne. Falam yakun ahadun afadana minhu, ko babu wani wanda ya fi annabi azanci, amma wa ma'a zalika yushawiru ashabahu sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shawartar sahabbai, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah kai shawara da su, kai shawara. Amma idan aka gama yanke shawara da masoya, fa iza azamtan, aka ce an yanke shawara, an buga wa shawara stampi, an buga guduma akan shawara, to in za a yi, to daga nan kuma wanda ya rago ya ce kada a yi, to ba za a waiga shi ba. Wannan jagoranci ake koya mana. Shi jagora duk lokacin da zai yi wani abu, ya tattaro mabiyansa, almajiransa ne, abokansa ne, a ce me ya kamata a yi, sai a tattauna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kamar yadda Allah ya umarci manzo Allah. Idan aka yanke shawara kuma za a yi wani abu, akwai wani munafiki ne, shi ba zai zo lokacin shawara ba, ko kuma lokacin da za a yi shawara sai ya gum, ya ki cewa komai, sai kowa ya kawo shawara, an ɗauki abin da ake gani shine daidai, sai kuma daga baya ce ba za a yi ba. Ba ya kamata a ce to ba za a karɓi taka ba. Eh, ba za a karɓi. Me yasa lokacin da ake ba da shawara ba kai magana ba? Wannan abu fa yana aiki ne har abada. An gane karatun nan? Yawwa, idan an haɗu a jama'a aka ce kowa ya kawo ra'ayinsa, ya kawo shawara, kada ka ga dan ba a ɗauta ka ba ka ce za ka yi fushi, kai kawai ra'ayinka ne daidai. A'a, wannan ba mutuntaka ba ce, algaba ta malam. In ana shawara, kawo shawararka, Awwale ya kawo tasa, Malam Sani ya kawo tasa, Malam Salisu ya kawo, Malam Rabi ya kawo, Malam Khamisu ya kawo, kai hatta in akwai Malam Mi'a ya kawo tasa. Sai a ɗauki wata shawara ce ake ganin za ta zama mafita, sai a ɗauka. Amma wani yana cikin jama'a, za a yi abu, ya ƙi kawo shawara, ya yi gum, an yi magana ya ƙi, sai an gama shawara mutane sun ba da shawara, sai ya rabo. Shi yana ganin ba ce tafi gaban guri. Kana da wannan abin ka ƙi faɗa? Da ka ƙi faɗa? Kaga halin munafukai ne wannan. Ai kamar yanzu ne da wasu a tsarin siyasa, wai kaji mutum ya fito yana fa cikin gwamnati a da, wai shi inda zai hau zai kawo zaman lafiya lokaci. To ka san inda za ka kawo zaman lafiya in ka ci, me yasa ba ka yanzu ba? Me yasa ba ka yanzu ba? Ko ba ji? Eh? Wanda yake cikin gwamnati ana damawa da shi, ana cikin matsaloli, wai kuma yanzu in campaign ya zo, wai ce shi in ya hau zai kawo tsaro, zai kawo. Ka san da dabarun tsaron ka ƙi kawowa? Eh, ka san da yanda za a fita daga matsalar, sai yanzu za ka ce wai in kawo, to kafin kawo ka kama inda gaske kake. Ai da kaza a akurki gara kwai a baka. Ko ka gani? Ai da magana cewa sai ka hau za a zauna lafiya, ka kawo shawarar yanzu. In ba haka ba munafiki kake. To saboda haka shawara a nan Allah ya ce manzan Allah yayi kuma yana yi, amma ka'idar shawara an yanke ba a waige kuma. Eh, in aka kafa majalisar shura an yanke magana, to shikenan, kada wani rabo, ai mun ce kar a yaka ce, to a malam shine fai za azamta. An gane ko? Idan ka azamtu, ka himmantu, aka yanke magana, to a nan kuma fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, Allah ne zai taimake ka. Daman shawarar wata sila ce, wani sababi ne saboda kowa ya ji ana yi da shi. Dan an fassara wannan cewa idan ka nuna wane za a yi da shi, wane za a yi da shi, tare ko da cewar annabi in ya ce ayin za a yi, amma ya ji ta sahabbai din yana da kyau, kuma ya ka karɓi shawara hatta a yaƙin Badar, ai da shawara aka ci nasara. Saboda haka tawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro gare shi. To ku sahabbai, lokacin da kuka gudu dai daga fagen Uhudu, ku sani cewa in yansurkumullahu, in fa Allah ya ba ku nasara, fala ghaliba lakum, ba wani wanda zai rinjaye ku. In dai Allah ya ba da nasara, to ba wanda zai rinjaye ka. Ai kamar Allah ya ga Abdullahi dan Abbas ko, ya gulamu wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayka, rufi'at al aqlamu wa jaffat as-suhuf. Saboda haka fala galiba lakum. Wa in yakzulkum, idan ku Allah ya tabar da ku, faman zallazi yansurukum, waye sai taimake ku min ba'dihi in ba Allah ba? Akwai? Babu. Idan Allah ya tabar da ku, ba wanda ya sai taimake ku. Abinda ake nema dai, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, mu'minai ga Allah ake so su dogara. To daga nan kuma sai wani hali kuma ya fito, sharrin munafikai dai, sharrin munafikai.
An je yaƙi an dawo, an ce yaƙin Badar ne a nan, an yi tiradin magana ne a nan, amma an ce a wannan yaƙin ne cewa an je yaƙi an dawo. Mashahuri mutamadi a yaƙin Badar ne. Sai aka duba wata katifa ba a ganta ba, ashe wani sahabi ne ya ɗauke ta. Shi kenan ana ta neman katifa ba a same ta ba, sai wani munafiki ya ce a'a, wai a tuntuɓi annabi ko shi ya ɗauke. La ilaha illallah. Tarihi baya afuwa. Wani munafiki mugu sai ya ce kwa ta neman katifa kawai shi ya ɗauke. To annabi me zai da katifa? Shi da aka ba shi duniya da lahira. Allah ya ce annabin za ku ce ya ɗau katifa ya mai da ita? Wa ma kana linabiyin ayu ghalla. Ba ma fa annabi Muhammadu ba, annabawa 120,000 ɗin nan, in akwai na bayan baya a cikin su, to komai kankantar annabi, in dai annabi sunansa annabi, bai dace annabi ya ɗauki abun mutane ba. Kuma wai in an ma je ganimar an dawo tawaye ma dai ta annabi ce. Shi Allah ce a raba biyar, a ba Allah rabin, a ba Allah rabi, ko a ba Allah ɗaya cikin biyar da shi da manzon Allah. To da Allah ne dai da ganima ba ta manzon Allah ba ce. Allah ya ce wa ma kana linabiyin. Anan linabiyin da aka kawo munakara ana nufi koma wani annabi, ballantana sayyidul wujudi. Ai bai dace ba ga wani annabi an ya gulla, ya ɓoye wani abu, shine ya gulla. Wa man yaghlul, wanda duk ya gululi ya ɓoye abu na kayan jama'a, ya ati bima ghalla yawmal qiyamah, zai zo da abin da ya ɓoye. In kaji ana ba al'umma abu wani ya ɓoye gaban kansa, ai wannan mai saɓon Allah ne ai. To su ku annabawa ba sa saɓon Allah, masumai ne. Mu yan bayan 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 baya mu ne, yan mutum yana jagorancin mutane, in aka ba shi wani abu ya raba mutane sai ya ɓoye wani abu ko ma ya cinye duka in ba sa'a ba. Yawa, amma su annabawa ba sa wannan. Yana daga cikin abin da yake wato sharaɗi ne na annabta a sami amana, ko akwai amana, akwai isarwa, akwai fiɗana, akwai fiɗana kuma akwai gaskiya. Abubuwa guda huɗu ne ake haɗa annabi. Duk annabin da Allah zai turo sai an haɗa masa gaskiya da amana da isarwa da kuma fiɗana, azanci, wayewa a zamaninsa. Allah ya ce ba wani annabi da zai ɓoye kayan mutane. Wanda kuɗi ya ɓoye kayan mutane ba fa annabin ba, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɓoye a ranar kiyama a kansa. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika wa kowace rai abin da ta aikata na aikin alhairi ko sabanin haka. Wahum la yuzlamuna, su ba za a zalunce su ba. Afa manittaba ridwanallah kaman ba bi sahdin min Allah, yanzu zai yi daidai da wanda ya bi neman yardar Allah, wanda ya nemi Allah ya yarda da shi, matsayinsa zai yi daidai kaman ba bi sahdin min Allah, kaman wanda ya koma da fishin Allah? Ai ba za su yi daidai ba. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. Yanzu wanda ya nemi yardar Allah zai yi daidai da wanda ya nemi fishin Allah? Ba zai daidai ba. Wa ma'awahu jahannam, wanda ya koma da fushin Allah kuma komarsa jahannama ce. Wa bi'sal masir, tir da makoma in ta zama wutar jahannama ce. Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Su dai annabawa wani ya fi wani. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Darajojinsu daban-daban ne, haka su ma sahabbai ɗin, haka auliya. Hum darajatun inda Allah, su suna da matakai matsayi a gurin Allah. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Ku munafukai da kuke cewa annabi ya ɗau katifa, me akai katifa? Duniya fa a cikin duhu take, a cikin jahilci take, a cikin kafirci take. Bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa sharaqatil arja bi tal'ati ahmadi. Bada manzan Allah ya fito duniya ya bayyana. Wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun, a duniya gaba ɗaya sasannin duniya zulmun wa zulma, wato az-zulmu zulumatun yawmul qiyamah kenan. Zulmun duniya gaba ɗaya zalunci ake, wa zulmatun ga duhu, amma fa asharaqatil arja bi dal'ati ahmadi, sai duniya ta haske da bullowar annabi Muhammadu.
Larabawa suna cikin kafirci da shirka da bautar gunki da binne 'ya'ya da rai. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kai qad manna dhul ifdali bi afdalil layali bi afdalir rijali bil baladil mufaddali ko laqad manna Allahu, haqiqa Allah yayi baiwa ba. In dai kana neman baiwar da Allah ya yi wa halitta, manzon Allah ne. Mawahibu rabbul arshi daha Muhammadin wa rahmatuhu fa huwa rahimu fa akrima. Shine laqad manna Allahu, haqiqa Allah yayi baiwa fa alal mu'minina ga mu'minai. Kamar yaya, wace baiwa? Allah ya ce idh ba'atha fihim rasulan, tunda ya aiko musu gagarumin manzo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Rasulullahi kenan. Idh ba'atha fihim rasulan, Allah ya aiko musu manzo min anfusihim, a cikin su Larabawa, a cikin su Allah ya kawo musu. Koko su mutanen duniya a cikin su irin mutane ne. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari shirful haqiqi wa rabbi daha sammahu. Shi manzo Allah mutum ne amma ba irin mutane ba. Min anfusihim, me yake karantawa Larabawa yan wasu? Ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, ma'ana yana karanta musu ayoyin Allah, Alqur'ani kenan. Wa yuzakkihim, kuma yana ɗarkake su. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su Alqur'ani, wal hikma, da sunna, kitabu wa sunna kenan. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake kafin zuwan manzon Allah Larabawa suna cikin bata bayyananne. Ita dai Suratu Ali Imran bayani take, yau bayani take yi. Fi dalalin mubin. To bari mu sake komawa dai dagar Uhud dai, har yanzu a Uhudun dai ake. Abinda Annabi ya ajiye ku akan dutse kuka ki zaunawa bayan kun ga nasarar farko, to wa za ku zarga? Sai ku zargi kanku. Kai musulmi, in kaga ta kace ma ta lalace, abu ya jagwalgwale, to ina ya kamata ka duba? Koma ayyukanka, yaya kake da Annabi, yaya kake cikin bin umarnin manzo Allah, ina aka baro kari? Allah ya ce awalam ma asabarkum musibatu, yanzu kawai saboda musiba ta same ku an sa wasu sun shahada mutum 72, musiba ta same ku, ha manta ku kai fa. Shi ba Allah dama haka yake, tilkal ayyamu nudawiluha, yau a baka gobe a ba wani naka. Shi sa idan mutum bai ma fahimci Allah a nan ba, yana cikin wahala ko? In kace kai kullun kai aluja ne, kai kaɗai ne kawai, ba kowa sai kai kaɗai, ba wanda ya iya sai kai, kai ba ka san ka ga wani yana yi, ka sha wahala kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da taguwa mai gudu ko duk sanda aka yi musabaka da ita sai ta tsere wa taguwoyi. Amma wata rana sai ga wani balaraban kawai ya zo da wani kurin ɗan raƙumi, za a yi tsere. Ana zuba tsere, kurin ɗan raƙumin nan ya tsere wa taguwar Annabi, ya tsere mata fintin kau. Kaga a musabakar an cinye taguwar Annabi kenan. To sahabbai ransa ya ɓaci, ya ce wannan mutumin bara mu dakara, ai shine ai ya ma za a zo da taguwar da za ta tserewa Annabi. Annabi ya ce me kuke cewa? Sai ta ba Rasulullahi, ya za a zo a tserewa ta? Ce haka Allah yake, duk abin da ya daga sai ya sauke. In an tserewa taguwa ta sai me? To mutum ne yanzu zai dinga cewa shi kadai shi kadai, kana nan sai Allah ya kawo wanda ya fi ka, kuma ba inda za ka yi, Allah ne. To shine abin da Allah yake gaya wa sahabbai, yake gaya wa duniya, ya ce yanzu a yaƙin Uhud dan an samu nasara akan ku wasu sun yi shahada, awalam ma asabarkum musibatun, saboda musiba ta same ku kun samu raunanawa raunana, a ku tuna mana kada asabtum misalaiha, ba raba ai muku ba, bara a Badar bu ku ci ba, me bu ku samu ba a Badar bara, mutum 70 kuka hallaka da izinin Allah, kuma kuka kame mutum 70 kuka karɓi fansa, ba ba haka ba? To kuma shi Allah kenan ai. Mun ji kuna son Annabi, kuna da Annabi, amma yau kuma akan ku aka samu, sai haƙuri, haka nake inji Allah. Kada asabtum misalaiha, ya kun sami irin wannan hannunki biyu kuma, amma da aka yi haka qultum anna haza, wai tambaya kuke ya aka yi haka, ya aka samu nasara akan mu? Allah ne yake gaya musu. Qultum, ta kuka yi anna haza ko anne haza ko anne haza ko anna haza, kuka ce wai daga ina ne? Allah ya ce a ku tsaya, Qul huwa min indi anfusikum, ku ne, ni ba ni ba ne. Ku kuka saba wa annabi na annabi Muhammad, ni kuma zan iya wari ba. Qul, ga ya musu, huwa min indi anfusikum. Yanzu karatun yana koma ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Ma'ana kai dan adam duk inda ka ga ba daidai ba, ka koma kai tunani daga ina ka baro ta. Ku al'umman manzan Allah, duk lokacin da kuka ga ba daidai ba, abu ya jagwalgwale, abu ya rikice, zaran an kasa gano bakinsa, daga ina ne? Min inda an fusikum, daga gare ku ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Shi dai Allah mai iko ne, yau ya baka nasara, gobe ba wani. Yau gare ka, gobe ga dan uwanka. Abin da ya kamata a dora ayan al'umma musulmai akai su girmar su san haka. Allah mai bayarwa ne a can, ya karɓe a can, ya dora a can. Wa tilkal ayyam nudawilha bain. Amma kai in kace kullun kai samu ne, kullun kai samu ne, to baka san Allah wallahi. Ran da Allah ya waige ka zaka sha mamaki. Da yawa za ga wani ba ma da yawan ba, wani bawan Allah yana cewa kaga gidan nan namu haka suna da tsawon rai. Wai ba a mutuwa yake ta faɗa, da mutuwar ta zo gidan ta ɗauke wancan, ta ɗau wancan, wai daga ina? Daga Allah. Dama ya daga muku kafaye. Yawa kai kullun so kake kullun daidai, to ba haka sannan Allah take ba. Ɗaci da zaƙi ne, wata ran zaƙi, wata ran ɗaci. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Har yanzu dai muna cikin ta suratu Ali Imran. Wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani, abin fa da ya same ku a ranar yaƙin Uhud fa, ranar da jama'a biyu suka haɗu, musulmai da kafirai, fa bi iznillah, Allah yana sani. Yana sani. Ko ku gane karatun ba? Yawa, ga ku musulmai kuna sallah, kuna azumi, kuna komai, kuma gashi an samu karaya a zahiri. Wai daga ina? Fa bi iznillah, Allah ne ya ce ai haka. Ana sane. In kaga ka shiga cikin wasu matsaloli kana Allah Allah, ya ce ina sane. Kai addu'ar, kai addu'ar, kai kamar ca kake ya karo. Ana sane, Allah ga wata mala. Sai san da aka gama. Kuma ka daina addu'ar kai laifi, kai kuma addu'ar a karo matsala, kuma dole kai, ba a yi masa dole. Haka halarar take. Ka gaya wa ɗan adam wannan ya san Allah ba a yi wa Allah dole. Allah ya ce fa bi izinin lahi. Wai gidan da sahabban nan da aka yi fa, da takawa a guje da suka yi, da duk abin da aka yi, Allah ya ce muna sane wallahi. Mu muka juya kafiran sai muku haka. Me yasa? Sai ce wali ya alamal mu'minina. Wali ya alamal mu'minina, wato saboda ya sanar da mu'minai halinsu, ba wai mu'minai su sani ba, saboda mafa'uli ne su mu'minan a nan. Da ta wali alamal mu'minuna dan mu'minai su sani. An gane kaidar nahwu a nan? Nan fali irabi ne zai aiki. Nan sai ka shiga gonar siboyi. Allah ya ce wali ya alamal mu'minina, dan ya sanar da mu'minai, daman ashe akwai baragurbu a cikin su. Wal ya alamal ladina nafaqu, kuma dan su kansu waɗanda suka yi munafincin su sani da kansu, suka fa kansu hujjar cewar su munafikan ne. Dan su san su munafikai ne. Wakila lahum, an gaya wa munafikai fa, ta'alau ku zo, qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi a tafarkin ɗaukaka kalmar Allah, ku taimaka wa annabi Muhammadu. Ai haka aka gaya munafikai, su Abdullahi dan Ubayy dan Salulu da ƴan jam'iyyarsa mutum 300 nan, aka ce su zo su yaƙi a tafarkin ɗaukaka kalmar Allah, su taimaki manzon Allah, a widifa'u, ko da ba za su yaƙin ba, aka ce su zo a ƙara yawa da su. Kaga ana akwai karatu a cikin jama'ar da kake so ta yi alhairi, ta ci nasara, to ko da ba za ka ce komai ba, ka zo ka ƙara musu yawa. Kar ka ce ai ko ba ka je ba kuma a malam ka fito a yi da kai, kakka rabe a nesa. Aka ce da munafukai su fito su taimaki annabi a fagen yaƙi, ko kuma su zo a ƙara yawa da su a wujufau. Kalu, sai munafukai suka ce launa alamu qitalan lattaba'anakum, ai mu mu iya yaki ba, ba mu da dabarar yaki, da mun iya yaki da mun bi ku. Kaji halin munafukai. Ai abin da yasa ko gaba mu zo ba, ba mu da yaquluna inna biyutana, ai haka Ahzabu ta faɗa ko, yaquluna inna biyutana wa ma hiya bi awrati yuriduna Illa firara walau dakhalat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la'atawha wa ma talabbasu biha illa wa ma talabbasu biha fiha illa yasira wa laqad kanu ahadullahi min qablu la yawalluna al-adbara. To duka dai irin wannan hali ne na munafikai. Allah ya ce hum lil kufri yawma idin aqrab minhu lil imani. Manta da su ya Rasulullahi, sun fi kusa da gidan kafirci a wannan lokaci, sun fi dab da gidan kafirci fiye da imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna yi ma magana fatan baki ne ya Rasulullahi, amma wallahi abin baya cikin zuciyarsu, ba da gaske suke ba, ƙarya suke. Wallahu alam bima yaktumun, Allah shine masani da abin da suke koyewa a zuci. Allazina qalu li ikhwanihim, su munafikai su ne waɗanda suke gaya wa ƴan uwansu, wa qa'adu, suka zauna suka noke, suka ki bin manzon Allah. Da aka sa muminai suka yi shahada, su munafikai su dinga cewa law ata'una ma qutilu, ai da sun bi shawaran mu ba su bi annabi ba da ba kashe su ba. Ai law ata'una, da sun bi shawaran mu shine law ata'una, na fata fahimta, da sun bi shawaran mu ma qutilu da ba kashe su ba. Allah ya ce ƙarya kuke. Kul, ga musu ya Rasulullahi, fadra'u an anfusikumul maut in kuntum sadiqina. Ku tunda ba za ku mutu ba kun zauna a gida, dan Allah ku tunkuɗe kanku mutuwa in kun isa. Da Allah suna ina yanzu? Sun noke ɗin kuma sun mutu. Ita mutuwa sai ta samu mutum. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, kamar yadda sura gaba za ta yi magana. Saboda in kun isa ku tunkuɗe wa kanku mutuwa. Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan. Kai dan adam, kai musulmi, kada ka taɓa riyawa waɗanda ake musu shahada a fagen yaƙi matattu ne, wallahi rayayyu ne. Waɗanda aka yi musu shahada a fagen yaƙi kakka mariya sun mutu, a rayayyu ne. To yaya shugabansu kuma wanda aka yi warakiya? Eh, Rasulullahi kenan. Allah ya ce bal ahya'un, bari dai rayayyu ne, yurzaquna, za a ci gaba da azurta su inda rabbihim, ga ubangijinsu. Farihina bima atahumullah, su masu farin ciki ne da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, daga falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna ma ba da bishara ga waɗanda ba su je lahira ba. Babu wanda zai je lahira ya burin dawowa sai mai yaƙi, in ji manzon Allah. Babu wanda zai je lahira ya burin ya dawo duniya saboda bala'in ɗacin mutuwa sai shahidi a fagen yaƙi. Shi zai so ya dawo ya sake shahada ko da sau 70 ne. To suna ba da bishara, sai Allah ya ce ai ba komawa duniya, amma za a gaya musu ta Alƙur'ani. Farihina, suna masu farin ciki, bima atahumullah, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, daga falala. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna ba da bishara ga waɗanda ba su zo ba, min khalfihim, suna nan duniya, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa babu tsoro gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Yastabshiruna izfi ne ko? Za mu tashi in sati ya zo, har yanzu muna cikin suratu Ali Imran, amma a sani asira muke, ko ba haka ba? Asira din mun da cikin Alqur'ani. Saboda haka ta za mu tashi yastabshiruna bi ni'matin min Allah fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina. Nan za mu tashi mu ji suwaye Allah zai ce allazina tajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul khar lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Za mu tashi nan insha Allah. Da bata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila fil janna. Masu kallon mu yanzu kai tsaye a inda suke a duniya, matuƙar sun tara akan shafuka na isar da saƙon manzon Allah, kun saurari wannan sira muka shigo cikin Qur'ani ta wannan zawiya da take unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa. Kwa iya taba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21 dan tambaya ko ba da shawara ko kuma mu ba da shawara din. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.